على توفيقه وامتنانه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Abdullahi Dan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da su, wanda yake a nan unguwar Alƙilla cikin garin Sokoto, don ci gaba da karatu cikin littafin a Muqaddimatul Iziyya na bijinin malamin fiƙihu Aliyu ibn Muhammad al-Maliki, mai shekaru 506 da rasuwa yau. Allah ya gafarta mishi, ya yi mishi rahama. Satin da ya gabata mun kai ƙarshen babi na farko a cikin littafin Iziyya, wato babin da ke magana dangane da abin da ya shafi tsalki. Ne face dama ba. Yau za mu shiga babi na biyu cikin ita Izziya ɗin, babin da zai muna magana dangane da abin da ya shafi sallah. Wannan babi na farko da mun ka kare yana cikin abin da Izziya ta shahara da shi ko ta yi fice da shi fiye da sauran littattafai na fiqh ɗin, shine magana akan tsarki. Yadda kaga Ahalari ya samu shahara ana kira ne matatar sallah, to ita ko Izziya shi abin da kai kwata hilla dangane da abin da ya shafi tsarki. Da kusan duk waɗannan littattafai da muke da nan ƙasa-ƙasa da ake karatu, to da ya ka samu wanda ya hita tattaunawa kan waɗannan matsaloli na tsarki. Akwai tambihi guda biyu dangane da iyayenmu mata game da abin da ya shafi matsalar jinin al'ada da kuma na nifas. Na farko, dangane da abin da ya shafi lokuta na sallah, iyaye mata sai su kula. Idan al'ada ta ɗauke a lokacin laluri na sallah, to za a yi wannan sallar. Haka ma in al'ada ta zo bayan lokacin sallah ya shiga, sai biki sallah ba, kin ka tsaya wata shiririta sai jinin al'ada ya zo, to sallan nan kin ka yi tsarki sai kin ranka ta, sai kin biya bashinta. Misali, rana tana karkata, ila a ce tun tana karkata daga tsakiyar sama, kila ce tun ƙarfe 1 yanzu ko ƙarfe 1 saura, to sai kin kai zaman ki. Ba ana magana abin da kuke yi a al'adance ba, sallah azhur ƙarfe 2 daidai, ba shi ake magana ba. Yadda yake a rubuce a littattafai na shari'a, da rana ta karkata daga tsakiyar sama, karkatar ta zuwa ɓangaren yamma, to lokacin sallar azuhur yayi. Daɗa ba sai ƙarfe 2 ba, ƙarfe 12:30 ne, ƙarfe 1 saura kwata ne, ƙarfe 1 daidai ne, 1 da kwata ne, lokacin azuhur yayi a shari'ance. To in mace ta ƙi yin sallah har zuwa 2 daidai, har 2:30, kamin ta sallah sai jinin al'ada ya zo, Kaga ba halin ta yi sallah da jinin al'ada, to ana bin ki bashin sallah azuhur, saboda ko da jinin al'ada ya zo lokacin sallah azuhur ya yi. Wata shiriri ta ce ke ta rayuwar duniya ta ɗauke miki hankali, biki sallah. Abu na farko kenan. To haka ma in al'ada ta ɗauke cikin lokacin laluri, yanzu misali, to kamar mu shiga lalurin mu ƙara muktari na la'asar, tunda lalurin suna tafiya tare. Ita ma la'asar da inuwar abu ta kai shi tsawo, ma'ana da kurwar abu ta kai shi tsawo, lokacin sallar la'asar yayi. To sai kin ka zauna baki sallar la'asar ba har sai da 4:30 ta yi, kamin ki sallah sai jinin al'ada ya zo miki. Kuma ga inuwar abu, kurwar abu na kai shi tsawo tun ƙarfe 4 saura ka ce minti 5 ko 4 daidai, ko min jinkirin da kai 4 daidai. A yanzu lokacin bazara da muke ciki, ba a ce wani lokaci ba inda mana na shigo ko sanyi da muke, biki sallah, biki tashi sallar la'asar ba sai ƙarfe 4 da minti 10, 4:20, 4:30, 5 saura 5 daidai. Ko da kin ka ta ki yi tsarki ki yaron sai kin ka ga jinin al'ada ya zo. Don kika ƙara jini, kika ƙara al'ada, sai kin ranka sallar la'asar, saboda ko da lokacin sallar la'asar ta yi al'ada ki bata zo ba. Wata shiriri ta ce ta rayuwa ta hana miki yin sallar la'asar, kin kai jinkiri. Don kika samu tsarki, ita ma la'asar sai kin biya. Wannan dangane da abin da ya shafi muhtari na wa'annan salloli. Lalurinsu yana tafiya daidai, ko mu ce yana ƙarewa daidai. Ita a zuhur da lokacin la'asar yayi an shigo lalurinta. To lalurin na nan na ta tafiya har ita kuma la'asar, sadda rana za ta yi fatse-fatse, ta yi yalo. To daga nan ana nan har zuwa rana ta ɓace. To idan mace jinin al'ada ɗauke mata ƙarfe 6 daidai, 6:30, 7 saura kwata, duka sai kin ranka a zuhur, a'a, sai kin a zuhur, sai kin yi la'asar. Ba a cikin ranko ma, ana cikin lokacin mai laluri. Don haka iyaye mata mu kula da waɗannan abubuwan sosai. In jinin al'ada ya ɗauke ƙarfe 6, 6:30, 7 saura kwata, 7 saura 10, 7 saura minti 5, a yanzu lokacin bazara da muke ciki, sai kin yi azuhur, sai kin yi la'asar, don ana cikin lalurin azuhur da la'asar bai fita ba. Sadda lalurin su ke fita sai in rana ta ɓaci, ma'ana in lokacin sallar magariba ta yi. To haka nan lokacin magariba, magariba ta yi kikin yin sallar magariba, kina nan har irin yanzu biki sallah ba har ai isha'i, saboda wata shiriri ta rayuwa wadda ba ta karewa har ki mutu. Biki yi sallar magariba ba sai al'ada ta zo miki lokacin sallar isha'i. To in kin ka samu tsarki sai kin biya magariba, don ko da lokacin sallar magariba yayi kina da tsarki, sai kin ka yin sallah. To irin wannan. Haka ma isha'i, lokacin isha'i ya biki sallah ba, kina kin sallah 10 na dare, ƙarfe 11, ƙarfe 12, sai da kika ga jini al'ada, sai kin biya isha'i in kin ka samu tsarki, don ko da lokacin isha'i yayi kina da tsarki, wata shiriri ta hana ki yin sallah. To iyaye mata sai a kula da wannan. To haka nan lalurin su suma yana karewa tare. Daman magariba da azuru suna da laluri mai tsawo. Ƙarfe 4 na dare, ƙarfe 4:30, 5 saura kwata, sadda ladanne ka kiran farko na subahi, in jini al'ada ya ɗauke miki sannan za ki yi magariba, za ki yi isha'i. Ana nan cikin lalurinsu. Lalurin bai karewa sai alfijir na biyu ya yi mai ya fito. Mu kula da waɗannan abubuwa. Lokacin da za a ce lalurin ya kau shine in alfijir na biyu ya fito, shikenan an kare lokacin sallar magariba da na isha'i, lalurinsu da muktarinsu, laluri ya kare. To yin wannan lokacin ne shikenan ba za ki kowace sallah ba, don lokacin sallah riga ya fita. To haka nan subahin take. Alfijir na biyu ya fito don ƙarfe 5 saura minti 5.
Amma biki sallah asubahin ba, kina nan har 5:30, kina nan har ƙarfe 6 saura kwata, kina nan har ƙarfe 6 daidai, duk ana cikin lalurin subahin, don lokacin haske ya bayyana amma rana bata hito ba, baki yi sallah ba. 6 saura kwata zuwa 6 da yake yi subahin, sai jinin al'ada ya zo. Don kika yi ƙara tsarki, sai kin ranka sallar subahin, don ko da lokacin ta yayi kina da tsarki. Kin ka tsaya shiririta, sai kin dafa ma yara abincin zuwa makaranta arna, sai kin yi musu wanka, sai kin sa musu kaza, kin ga sun hita, sannan ki sallar subahin. To an samu matsala, sai jini ya taho, ba ki cewa to ba da shi kenan ban ma sallah ba jini ya zo, sai kin biya subahin, don ko da ta yi lafiya lau kike, kina da tsarki. Makin ki gaugawa ki yi sallah cikin lokacin da shari'a ta ce, sai kin ka ki. To mu lura da wayannan abubuwan lura da dama iyayen mu mata babu ruwansu da wannan. Don me? Matsala addini ba ajandar su bace, sai 'yan kalilan daga cikinsu. Ba a karatu ne balai a fahimce shi, in ma an fahimce ba a aiki da shi. Al'adu da gargajiya su ɗaya ne ake bi. Wannan illa ce. Don haka yana cikin abin da ake son dukkanin iyaye mata su goge a kai ne lokutan sallah. Yana daga ciki, yana cikin amfanin karatunku. Kowace ɗiya mace ta san lokutan kowace sallah, muhtari da laluri, farkon lokacin kowace sallah da lokacin lalura da kuma sadda lokacin kowace sallah ke fita. Ya kamata kowace ɗiya mace ta san wannan, bale da su iyayenmu mata, bale kakanni. Don me? Nan za ki iya gane yanzu ko da al'ada ta zo lokacin sallah kaza bai yi, ko da al'ada ta zo lokacin sallah kaza ya yi, ko da al'ada ta ɗauke lokacin sallah bai yi ba, ko da ta ɗauke lokaci ya yi, ko da ta ɗauke ina cikin gaban lokaci kaza. Nan za ki gano ga sallar da za ki ranka, ga wadda ba ki ranka. To ina abin sai a hankali, ba ruwan kowa. An mai da hankali ɗaya ga wasu abubuwa na rayuwa wanda za a yi a ƙare rayuwar haka nan za ta ƙare, kuma waɗannan abubuwa su ake tambayar mutane. Haka mu yi ƙoƙari iyaye mata a kula da waɗannan abubuwan. In aka goge kansu, to alhamdulillah, abin nema ya samu. Tambihi na biyu shine dangane da yin tsalki da turaren miski, farin turaren miski, ba ja ba, farin turaren miski wanda yake da ruwa, ba wannan ja daskararre wanda yake kamar basilin ba. Yana da kyau, wannan ba a ce wajibi ba, yana da kyau iyaye mata da 'yan mata ku kula da ɗayanku, ya zamana iyayensu maza suna sai muku da su turaren miski fari, wanda wasu kuke ce ma turaren Aisha, miskin Aisha, saboda dai an yi maganar miskin a hadisin Aisha radiyallahu anha. Duk lokacin da jinin al'ada ko na nifas ya ɗauke ko istihada, to ki amfani da audugaki ki jike ta da wannan turaren miski, ki sa a inda jinin al'ada ke fitowa ko jinin nifas ɗin. Ki ba shi kamar minti 5 zuwa 10, sannan ki cire. Ki sake sa wani na biyu, in so a samu ki sa kamar sau uku. In ba ki da lautaccen turare ko ba halin da za a yi maki wannan, to ko da so guda kin ka sa, walillahi alhamd. Wannan yana ba da fa'idodi kamar guda biyu zuwa sama. Na farko, yana tafiyar da ƙarni da ƙazni da wari na jinin al'ada da jinin nifas da jinin istihada. Sannan na biyu, abinda kuke ta kashe ma kuɗi gare shi kuna sayan haki daban-daban da kuke saye, to wannan turaren miski yana ba ku linki uku na abinda hakukuwa da kuke saye kuna sha kuna ci suke ba ku. Wannan yana ciki. Don haka an huta da wai za a kai yarinya ɗakin miji, amarya ce, waccan ta kawo nata gudunmawa na haki, waccan ta kawo nata nau'i na haki, waccan ta turo nata, waccan ta turo nata, duk a ce ma yarinya ta dama gumba tana sha, ta haki ce. A'a, daga sadda yarinya ta balaga tana al'ada, ko kamin ta kai shekarun balaga, tun sadda take al'ada, to mahaifinta da ke ku tanadar mata turaren miski fari da auduga. Tana ƙare al'adarta, ta yi wanka, To sai ta sa, ta cire, ta sake sawa har sau uku in akwai shi yalwacin, akwai halin wannan. To mace ba za ta rinka karni ba. Yana cikin abin da ke haifa ma mata karni da kasni da wari. Bayan inda al'ada ke fitowa, duk inda jinin al'ada ya taɓi mace a jikinta, tun daga cinyoyinta har zuwa kaza, to ana son kuma ki taɓa wannan turaren ga auduga ɗin, kina sawa wa'annan wuraren, kina gogawa, kina goga, zai tafiyar da wannan karni da kazni. Don haka ba za ki shigo cikin mata 'yan uwanki ko ki haro mijinki ba ya ji kina wani karni, kina warin jinin al'ada, kamar wadda ke aiki kwata mayanka. Ba a jin kina wannan. Duk turaren da kike fesa ma jikinki da tufafi, idan ba ki tsaftace gabanki ɗin nan da tsarki da turaren miski, karni wannan wajibi ne, kazni dole sai kin yi. Bale ma in mijinki zai kwanciya aure da ke, an samu matsala. Kina buɗe jikinki zai ji karni da kazni da wari na gabanki yana bugu ne. Me ya faru? In kin kai al'ada ko kin ka haihu, ba ki sa turaren miski a jikinki. To ku kula da wannan fa'ida ce. Wasunku da suke karatu sun cimma wannan hadisin tun daga Zadul Muslima ana magana hadisi. Haka nan ma Zadu Zaujaini akwai hadisi na Aisha wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya gaya ma Nana Asma'u yayar Aisha, ta rinka yi, ta sa turare, ta bi da turare inda take al'ada. Ba ta gane ba, ta ce a'a, kamar yaya? Yace subhanallah, ta tabbi'ina atharar dam, ta bibi sawu guragu na jini mana. Bata gane ba, sai Aisha ta jawo ta, sai ta yi mata magana ga kunne, ta ce ga abin da yake nufi. To ku yi ƙoƙari ku kula da wannan. In kika yi ta yin wannan, zai bi jikinki lafiya, za ki daina karni, za ki daina kazni, kuma kullum za ki zamo yadda kuke tunanin hakin nan da kuke amfani da shi yana baku wannan, zai baku linki uku. Za ki rinka gamsar da mai gidanki, za ki zamo matsatsa kullum yadda kuke buƙatar. Kuma kin huta da kai ki asibiti wai a je a rage ki, a miki ɗinki a matsaiki. Duk wannan makai lokaci ne sai abin da ake yi ba. Mata sun zo na ba su da aiki illa harkar kwanciya aure kawai. Kwaro la bike ya ba ke kawai akuya jaka shikenan, ba wani abu illa kawai kaza. Ba daidai ba ne, kuskure. Ga yi ƙoƙari a kula da wannan, yana abin nan ƙwarai da gaske. Allah madaukin sarki ya samu dace. Da a ba yarinya haki za ta je gidan miji amarya, to ku samu turaren miski din hari na tsalkin, a same shi in ya kai galan guda ku bata. Samu auduga mai kyau a sai mata a bata tun tana gida, daman ta sa abin da ake yi. To ga wannan shikenan huta. Kamin can ya kare hamijin ya so da sauransu, yana ganin daman tana amfani da abinta, kuma za ta gaya mai gashi ta in ma ayin daidai mai addini ne ta zaɓa kuma kuka tabbatar da ita, shikenan. Kaza abin da ake za a ci gaba kawai. In ma ki ci gaba zai ji canji da kai ne, ka za ci ai turaren nan ne da mama ta haɗu ni da shi ko da baba shi ne ya kare da na ce ma ka sayo baka sai ba yanzu, yasa ka ji canjin yanzu. In ga zai ruga ya je ya sayo. Allah ya sauwaka. Eh, Allah ya datar da mu. In turaren miski bai samu ba, to kowane irin turare ana amfani da shi, amma dai na miski shine asali. In bai samu ba, kowane iri ana amfani da shi. Illa dai za a ji zahi, za a ji raɗaɗi a jiki in an sa shi, to a jure. In sani ko a jiki an ka fesa wani turare za ki ji kamar cizon ki kai. To bale mutum kuma zai sa shi a jikin shi, bale mace za ta sa a jikinta, za ki ji zafi, amma dai ki yi haƙuri, zai tafi. Kuma in za a sa auduga, kada a sa ƴar ƙarama, ka a sa kuma mai yawa da daƙyar daƙyar ake tura ta ta wuce. Ka a sa ƙaramar da kuma in ta shiga jikinki wurin neman a fishe ta fama sai ta jidali ta ɓace a jikinki. Shi ma kada ya haka nan, matsakaiciya. Ki sa abinki ki fito makiwai ki ta aikin ki kawai, ki ba da minti 10 zuwa 15 ki koma ki cire, ki sake sa mata sabuwa turare ki mai su ki fito ki kama aikin ki. Ke ma za ki ji yanayin ki ya canza. Ko kwanciya mai gidanki yayi da ke, ko bai yi wankan tsarki ba, makin in ya wuce aje yana warin jikinki, ma'ana warin mace, za a ji jiki ne yana wannan kamshi na turaren wanda ya riga ya bi jikinki cikin mahaifa da ko'ina ya tafi.
Ke ma ko zufa kika yi, za ki ji iri ne kike ƙamshi, ya riga ya bi jiki saboda kin ɗauki lokaci kina yi. Amma ina, iyayenmu mata ba abin da ya dame su, inda hankalinsu yake daban. Mai kwantar da hankali a yi karatu tun ana da fursa, ana 'yan mata aiki. In ma an yi auren an kai makaranta a yi karatu, ba a mai da hankali, surutu sai da haja, adashe, menene shi ake ta yi, sai inda malamai suke kakkat. An hana, ba a zuwa da sana'a makaranta. Da an ganki da sana'a makaranta, kin san saura za a gaici mai gidanki. Ga mai da hankali ga wayannan abubuwa. Allah madaukin sarki ya samu dace. Malam ya ce albabu thani fi salah, babi na biyu a cikin sallah. Sai malam ya ce wa hiya ahadu arkanil islamil khamsa.